Zakzaki.
Allah ake waɗa'a da Rasulullah da ausiya magadan manzan Allah, waɗanda an ka tsarkake kitabullah, ko babu gwamnati gunsu su ne aula da yi waɗa'a sun manta kitabullah, aka ƙyale masu haƙƙi sai Imamuna Hussein.
Aka ƙyale masu haƙƙi sai Imamuna Hussein.
Karbala a yau ba za sake ba.
Ba za mu bar Yazida wasu ƙara ba.
Labbaika ya Hussein.
Labbaika Zakzaki. Kwanaki.
Abba a kwance a cikin jini, idan sa zubar jini ma yake. Ga can Umma a kwance, kafa har da cikin taraɗaɗi suke. Ga Hammada a kwance ya yi shahada, a ada uzariya suke. Haidar sai kabbara yake, Umai da ma kabbara suke. Da ni da Sajida har da Zainabu mu ma kabbarori muke.
Ya maulati ya Fatima, al'amarin ga ya girmama. In na tuno wasiyar da Abba ya yi min su haila kuka nake. Ya maulati ya Fatima, al'amarin ga ya girmama. In na tuno wasiyar da Abba ya yi min su haila kuka nake.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أعوانه وأنصاره يا رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda ake magana, za a tattauna ne a bahasi akan abin da ya shafi haƙƙin shahidi a kanmu, shahidanmu a kanmu, da kuma muhimmancin tunawa da su. To, na farko abin da za mu yi magana, akwai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani da yake cewa: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. Wannan aya mai girma da take magana akan matsayi da girma na wanda ya sadaukar da lamarinsa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana kamar ya sayar da kansa, kamar wato Allah subhanahu wa ta'ala zai ya ba da wani al'amari mai girma ne, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi wani al'amari mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya sayi kai kanka ma muminin da kanka, mu ce saya, muka ce saya, kila ba za a gane sayan ba, amma dai mu ce saya ne. Wannan mai girma ne. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya yi ka, shi ya halicce ka, shi yake da haƙƙin tasarrufi da kai. Me zai sa misali ya zama ya saya? Idan yana buƙata, ya kamata ya zama mu'amala ce ta mai gida da uban gida kawai, bawa da mai gidansa kawai, za a ce yi kaza ne kai. To amma saboda Allah ta'ala yana so ya nuna matsayi ne da karamci na wannan wanda ya cika alkawari din. Na haka a cikin mu'minai, minal mu'minin anfusahum wa amwalahum, yanzu da rayuka da dukiyoyi aka zo aka fara magana da an saba. Idan Allah ta'ala zai umarci mu'minai a fagen fafatawa, ana cewa ne bi amwalikum wa anfusikum. Amma nan sai aka fara da mene? Da nafs. Ana so a yi magana akan wanda suka sadaukar ne.
Za ka ji labari gwaraza a fagen daga a Palestine suna ta sadaukarwa da kawukansu da duk abin da suka mallaka da gidajensu. Allah ya riga ya bayyana mana cewa Yahudu su ne maƙiyan waɗanda suka yi imani a daraja ta farko. To amma su Yahudu ɗin sun yi ƙoƙarin cewa Sun gamsar da duniya cewa rikicinsu da yaƙin da suke ba yaƙi ba ne na addini, suna son su mai da yaƙin ya zama yaƙi na ƙaumiya, ma'ana al'ummar Yahudu da al'ummar Larabawa. Alhali Allah ya riga bayyana mana suwaye su. So babban abin da ya hau kanmu shine mu fahimci wannan saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya tabbatar mana na zaman Yahudu maƙiyanmu, sannan kuma duk struggling ɗin da suke da kashe-kashen da suke da ƙoƙarin mamaye muhallan da suke na musulmai, Ƙudus da ƙasar Palestine, duk suna yi ne saboda adawa ga waɗanda sun kai imani, adawa ga addini na musulunci. Shi yasa a kullum a ko'ina aikinsu shine a ƙarƙashin ƙasa ko a bayyane, wato raunatar da mabuta imani, raunatar da shi kanshi addinin baki ɗaya. Shahidai ramzi ne na wato ainihin ɗayantuwar al'umma, saboda in kai tambaya dan me shahidi ya ba da ransa? Saboda addinin Allah. Shi kuma addinin Allah ya keɓanci wani banda wani, dukkan na bayan Allah. To raya al'amarin shahada bai keɓanci wasu al'umma banda wata ba, ya haɗa dukkanin wato mutane. Saboda idan kai ba musulmi ba ne, to shahidi ya sadaukar saboda wanzuwarka. In kuma kai musulmi ne, saboda wanzuwarka da kuma wanzuwar addini a tafarki na Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, kamar yadda aka gabatar.
Hayatuna Zakzaki, mamatuna Zakzaki.
Hayatuna Zakzaki, wa matuna Zakzaki.
Hayatuna Zakzaki, mamatuna Zakzaki.
Maulana Zakzaki, labbaika.
Labbaika.
Rayuwata fansa a gare ka.
A gare ka.
Akan ka Zakzaki ba ma shakka.
Ba ma shakka.
Batun
Zakzaki, mu daina sanyin jiki. Akan batun Zakzaki, mu daina sanyin jiki. Hayatuna Zakzaki, mamatuna Zakzaki.
Maulana Zakzaki, labbaika.
Labbaika.
Rayuwata fansa a
A gare ka.
Ka Zakzaki ba ma shakka.
Ba ma shakka.
Batun Zakzaki,
mu daina sanyin jiki. Akan batun Zakzaki, mu daina sanyin jiki.
Uku zuwa ga ruhin shahidan mu baki ɗaya, khasatan wa'annan su sai Ahmad Hamid Mahmud da sauran shahidan mu. Allah ya karɓi shahadar su, ya nawwara makwancin su, Allah kuma ya ba mu ikon tsayawa da dakewa domin cimma irin natijar da suka cimma ta samun shahada domin ta ya rabbal alamin. Fatiha salasa mara qablaha salawat. Allahumma salli
ala Muhammad wa ali.
Fatiha kafa ɗaya zuwa ga sai Zakzaki da Malama Zina, Allah ya ba su cikakkiyar lafiya da aminci albarkacin sai Allah kuma wannan jinyar da suka je, Allah ka sa ta zama jinyar da za mu yi alfahari da ita, kuma Allah ka ba su lafiya a cikin ƙaramin lokaci, kada mana su ikon bin su da jin su da saurara musu da ɗauka da gare su ya rabbal alamin. Fatiha qablaha salawat.
اللهم صل على محمد وآله.